Ina darajar take? Babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Satin Habibati ɗaya a gidan ta saba da 'yan matan gidan, musamman Maryam. Huda ce kaɗai ba sa ga maciji, saboda halayyarsu ta sha bamban. Sanda ta cika sati 2 Dawud ya raka ta ta yi registration ɗin post UTME na ABU, wanda za ta yi a ɓangaren BSc Nursing. Sanye yake cikin manyan kaya, yadi ne fari ƙal, ga farar hula karkace bisa kansa. Idanuwansa sanye da farin gilas wanda ya ƙara wa siririn hancinsa tsayi da kyau. A hankali yake bin sautin karatun Sudais da ke tashi a cikin motar. Ita kanta Habibati yana mata kyau, kuma ta lura da da yawa matan caf ɗin da suka je suna satar kallonsa. Matsalar namiji mai kyau kenan, matansu su yi ta fama da matan waje. Allah ya raba ni da auren irin su Dawud. Abin da ta faɗa kenan a cikin ranta. Zaune take gaban motar tare da shi, kamar yadda ta saba sanye da hijabinta, fuskar nan ba kwalliya, amma da ka kalle ta sai ka ƙara saboda kamala da ke tattare da ita. Cikin dabara take satar kallonsa ba tare da ya sani ba. Ita dai ba wanda take son gani kamar Harun, don kuwa ta sha jin su Huda da Halima suna musun wai Harun ya fi shi kyau. Maryam da Aisha na cewa su dai kawai sun san kamar su ɗaya, duka da abbansu suke kama. Ba zato ta ji ya kashe karatun ya juyo yana kallon ta. Ta ɗan yi firgigit cikin jin kunyar ya kama ta tana satar kallonsa. Sai a sannan ta gane ashe sun tsaya a traffic, amma sam bata ma sani ba. Cikin ɗan kame-kame ta ce, "Ya ka kashe karatun?" Murmushi ya sakar mata yayin da aka ba su hannu ya ɗaga ƙafa motar ta tashi yayin da ya maida hankalinsa ga tuƙin da yake. Kana ya ce, "Hira nake so na yi da 'yar uwata wacce ba ta son magana." Murmushi ita ma ɗin ta yi jin furucinsa. Kana ya ƙara da, "Mai ya sa kike son nursing?" Sai da ta ɗan ɗau lokaci kafin ta ce, "Well, ni a nawa nursing is the best course for ɗiya mace. Plus aikin taimako ne sosai, ga lada ga kuma job opportunity ga salary. Ba yanda za a yi mutum ya gama karatu in dai ɓangaren health ne ya tsaya ba aiki, sai dai ma aiki ya neme shi." Ita tsakani da Allah take masa bayani. Ba ta lura da yadda ya zuba mata ido cike da mamakin yadda ta iya magana ba. Cikin natsuwa da hankali ga shi tana magana kamar tana zaɓen kalmomin da take faɗa. Ta ƙare da, "Ka ga kuwa lallai abin yi ne." Darawa ya ɗan yi kana ya ce, "Ashe haka kika iya magana? Shi ne kike mun baƙin ciki kullum ki tsuke baki girim." Jin haka ya sa ta kau da kai gefe, ba shakka ya fara tsokanar nasa kenan. Jin ta yi shiru ya san ba ƙara magana za ta yi ba, shi kuma duk duniya babu abin da yake son ji irin maganarta, don haka ya yi saurin ƙarawa da, "Maganar aikin dare fa, kar fa ki zo mijinki ya ce ba ya so." Kallonsa ta yi fuskar ta ɗauke da fara'a jin an taɓo maganar Al'amin. Ai kam in dai Al'amin ne bai da matsala, don kuwa shi ma dakta ne. "Ok." Amsar da ya ba ta kenan jin ransa ya ɗan sosu da shi kansa ya kasa gane dalili. Har suka isa gida bai ƙara tanka mata ba. Jin hayaniya da hargowar samari ya sa shi hangen ɓangaren su da ke can gefe. Ita kanta Habibati sai da ta ɗan kai idanuwanta gun, jin hayaniyar da ke tashi. Dawud na murmushi ya ce, "Sarkin abokai da jama'a ya dawo kenan." Cikin rashin fahimta ta tambaye shi, "Wa fa?" Ya ba ta amsa da, "Harun kenan." Har za ta fita, ta tsaya tare da faɗin, "Wayyo na yi mantuwa." Cikin nuna damuwa ya tsayar da ƙoƙarin buɗe motar da yake ya ce, "Me fa?" Ta ce, "Mantuwa wallahi. Na yi niyyar mu biya kemis in siyi maganin ciwon kai. Kwanan nan ina jin sa sama-sama." Kai ya gyaɗa tare da faɗin, "Kar ki damu, kina tare da Pharmacy Dawud guda, ba za ki rasa magani ba. Wanne kike sha?" Nan ta faɗa mishi ta ba shi amsa. Kana ya ce, "Anjiman nan zan kawo maki." Ko ya ba wa Aƙib ya kawo mata. Godiya ta yi masa yayin da ta shige ciki. Idanuwansa kanta har ya daina hangenta. Ba shakka Habibati tana burge shi. Ba don wannan Al'amin yake koya masa shigar ƙarfi ba, da ba shakka ya yi matar aure. Da wannan tunanin shi ma ya fito. Kai tsaye ɗakin Harun ya wuce. Washegari gidan Anty Salma suka yi niyyar zuwa. Huda ce shugabar tafiyar, tuni ta shirya cikin ƙananan kaya riga da siket shuɗi, kanta ba ɗankwali sai ta naɗa ɗan ƙaramin mayafinta, ta yi kyau ƙwarai kamar ɗiyar Turawa, da yake ita ma fara ce doguwa siririya. Ƙanwarta Bilkisu ce ta ce za ta bi ta amma Huda ta yi ƙememe ta hana, ita gaskiya ba za ta fita da yarinya ba. Tun mahaifiyarsu Hajiya Zubaida wacce suke kira Ummi na sa baki har ta haƙura ta ƙyale ta.
Ƙyas-ƙyas tana taku ɗai-ɗai sanye da takalminta mai tsini, kan nan na rawa kamar mazari, ta nufi ɓangaren su Halima. Ta tadda Halima da Maryam sun shirya, Halima ma kusan irin shigar Hudan ta yi, Maryam ce ta sa abaya. Duk sun yi kyau abinku da kyawawa. Su ma ɗin fama suke da Aisha ita a lallai sai ta bi su. Huda kuwa ta ƙara zuga su tunda ta ƙi zuwa da Bilkisu, lallai kuwa ba yanda za a yi a tafi da ita. Har sun nufi mota Halima ta ce, "La na manta Hajiya fa ta ce idan za mu tafi mu kira Habibati." Huda ta ja tsaki, "Ni fa ban son yarinyar nan ta fiye ƙauyanci. Kullum tana sumsum sai ka ce mara lakka. Ya ma aka yi kuka bari Hajiya ta san za mu fita? Ku wallahi ba a yin sirri da ku. Ga ba uwar surutun da ta faɗa mata nan ba?" Halima ta yi nuni ga Maryam da tuni ta shiga zare ido, kasancewar ita ce ƙaramar cikinsu. Huda ta ƙara jan tsaki, "Ai sai ku kira ta. Kun san dai Yaya Harun ne zai kai mu ba Yaya Dawud ba. Kuka ɓata lokaci wallahi ya ce ya fasa, sai kun biya ni fitar da na yi asara." Duka dariya suke mata don kuwa sun san halin Huda in dai kan Harun ne, za su iya ganin harigido. Da sauri Maryam ta nufi ɓangaren Hajiya domin kiran Habibati, su kuma suka ƙarasa motar Huda na ƙoƙarin samun Harun a waya. Maryam ta tadda Habibati ta idar da sallar walha kenan, ta ce ta yi maza ta fito suna jiranta a mota. A gurguje ta fice ta bar ta tana ƙarasa shiryawa. Atamfarta ta sa riga da siket sun kama ta kyam, abinta sun mata kyau. Ta shafe jikinta da humra da turarenta mai daɗi, sannan ta ɗauko hijabinta fari ƙal ta sanya, ƙafafuwanta sanye da takalmi ta ja, da ke atamfarta ja ce, da ka ganta ka ga 'yar gayu, 'yar gayun ma ajin farko. Sai da ta yi ma Hajiya sallama sannan ta kama hanyar fita. Ko da ta fita ba ta hangi su Halima ba, ta ƙara takawa waje sosai tana raba idanu, nan idanuwanta suka sauka a kansa. Lokaci guda ta ji gabanta ya yi mummunar faɗuwa, sai da ta tsinci kanta tana mai ambaton la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ba shakka ba don ta san zahiri ba, da ta ce Dawud ne zaune bisa mota. Amma ina wannan farinsa bai kai na Dawud ba, duk da dai shi ma farin ne kamarsa da Dawud ɗaya. Sanye yake cikin ƙananan kaya baƙar riga wacce ta kama shi sosai da baƙin wando, sai kuma ya ɗaura wata rigar a saman baƙan mai dogon hannu blue, ba tare da ya sanya botiran rigar ba. Ba kamar Dawud ba, kansa akwai gashi da ya yi lif-lif kamar kan ɗan ƙwara. A hankali take kallon su, don kuwa ba shi kaɗai ba ne zaune yake bisa mota. Huda ce tare da shi hannunta cikin nasa, waya ne a hannun shi. Daga ita har shi hankalinsu na kan wayar. A hankali take ƙarasawa inda suke ta zo dab da su kenan ta ji muryar Dawud da sam ba ta lura da shi ba ya taho yana faɗin, "Harun ina za ka kai 'yan matan gidan haka?" Shi ma sai a sannan ya lura da Habibati, yana duban ta ya ce, "Har da Anty Bilaki kenan." Ɗagowa Harun ya yi jin maganar Dawud, don ya ga wace ce Dawud yake nufi. Ya ce, "Anty Bilaki." A hankali idonsa ya sauka a kan Habibati da ta yi masa bazata. "Beautiful." A hankali cikin jan kalmar ya ƙarasa, shi kansa bai san ya furta hakan ba, don kuwa gabansa ya yi mugun faɗuwa yin ido biyu da Habibati. Ita kanta idanuwansa ne suka tsorata ta, yanda idanunta suke manya haka nashi suke da girma. Sai a sannan ta ƙara gane bambancinsa da Dawud. Ba shakka dole su Huda su ce ya fi shi kyau. He is handsome down to earth. Darawa Dawud ya yi tare da faɗin, "Anty Bilaki beautiful indeed." Cikin sauri Habibati ta yi ƙasa da nata idanun, da har ila yau Harun kallonta yake. Ganin haka Dawud ya ce, "Ba ka san Aliya ba ko?" "Aliya?" Harun ya maimaita. "Yes, Habibati ɗiyar Hajiya." Idanun Harun kanta ya ce, "Ok, sannu Aliya Habibati." Da sauri ta kalle shi jin ya faɗi sunanta kamar yadda Al'amin ke faɗi. Ganin yadda ta yi ne ya sa ya ce, "Ko ban iya faɗa ba ne?" Ta yi saurin cewa, "No, ba haka ba ne." Cikin girmamawa ta ce, "Ina wuni?" Ya amsa da lafiya lau. Huda ta zame hannunta daga nasa, cike da kishi ta ce, "Yaya Harun mu tafi don Allah." "Wai ina zuwa haka?" Dawud ya ƙara tambaya a karo na biyu. Huda ce ta ba shi amsa da gidan Anty Salma, yayin da take shirin shiga gaban mota. Harun ma saukowa ya yi daga motar yana faɗin, "Bros bari na kai su na dawo." Dawud ya gyaɗa masa kai, idanuwansa kan Habibati har ya shiga motar. Dawud ne ya buɗe wa Habibati bayan motar inda su Halima ke zaune. Cikin raɓa bayan ta zauna ya rufe motar. Tana ji Halima da Maryam na gulmarta da Dawud, har da ƙyaƙyacewa da dariya. Kallon su kawai ta yi.
Ko da ta ɗan ɗago ido tsautsayi ya sa ta kalli miro ɗin gaban mota, karaf sai tsintar idanuwanta ta yi cikin na Haroun. Da sauri ta yi ƙasa da nata idon. Ba shakka dole Hajiya ta ce ta yi taka-tsantsan da Haroun, don kuwa sam bai mata ba, bai yi kama da mutanen arziki ba. Gaba ɗaya kasa sakewa ta yi don kuwa hirar da Huda take masa bai hana shi sa idanuwansa kan Habibati ba. Motsi kaɗan sai ta ga sun haɗa ido. Allah-Allah take su isa gidan Anty Salma. Ga shi gidan da nisa har uwa uba Jambulo. Da isarsu ta yi maza ta fito daga mota har da ɗan tuntuɓenta. Tana ji yana ƙarfe nawa zan dawo na ɗauke ku? Huda cike da murna ta ce, da yamma. Don da cewa ya yi ba zai dawo ba, amma ganin Habibati ya sa ya ji dole ma ya dawo, don shi kam bai gaji da ganinta ba. Ciki ta shige abinta duk da zuwanta gidan na farko kenan. Ita kanta Anty Salman ba saninta ta yi ba, amma Harun ya sa ta yin ƙarfin hali. Sam ji ta yi jininta bai haɗu da Harun ba, musamman ɗan zaman da suka yi yanzu ta ɗan karanci kaɗan daga cikin halayyarsa. Tarba ta murna Anty Salma ta yi musu, tana ganin Habibati ta gane ta. Falonta suka baje suna ta hirarsu. Sai da Anty Salma ta yi da gaske kan Habibati ta cire hijabinta sannan ta cire. Huda ce ta ce, ai in dai wannan ce ɗaki kaɗai take zama ba hijabi. Anty Salma na dariya ta ce, kar ki damu Habibati, gida ba maza, yarana uku ne kacal kuma duka mata ne, mai gidan kuma ba ya gari. Kunya ne ya rufe Habibati, su Halima kuma dariya suke mata. Anty Salma ta ce, ai ni kam da Huda gwara irin su Habibati sau dubu, kai ni wallahi Dawud ma na yi wa sha'awarta. Nan fa Halima da Maryam suka hau shewa, suna faɗin dama sun gano Yaya Dawud har wani rawar jiki yake, ai kuwa ya bari biri ya gansa. Anty Salma na dariya ta ce, kai ku ji yara marasa kunya, yayan naku kuke yi wa tsiya haka? Ita kuwa Habibati jin maganar tasu take kamar yasasshen zance, don ita Allah ya riga ya zaɓa mata miji. Wai ku ba za ku fitar da miji a yi muku aure ba ne? Ke Halima ya ake ciki ne? Anty Salma ta tambaya tana mai duban Halima. Kana Halima ta ce, Anty Salma ni fa har yanzu ban ga wanda ya kwanta min ba ne. Ina za ki samu wanda ya kwanta miki kuwa kina nan kina mafarkin samun Prince Charming irin mazajen littafi. Maryam ce ta yi saurin katse ta. Tuni Halima ta kai mata duka ta yi saurin kaucewa. Cike da mamaki Anty Salma ta ce, an bani. Ke kuma wasiƙar jakin da kike karanto wa kanki kenan Halima, ai mazan littafi sai irin matan littafi. Baki ne Halima ta fara magana. Anty Salma ai ko ni ma ɗin ba laifi, kalle ni fara doguwa mai saje, mai matan littafin za su nuna min? Bare ma ai abin rabo ne, maƙwabcinka ya biya wa matarka hajji. Gaba ɗaya suka sa mata dariya, wanda hakan ba ƙaramin ƙular da Halima ya yi ba, da bata san sanda ta zunguri Maryam ba tana faɗin, dalla can ba gwara ni ba, ita fa wannan ko samari ba sa kula ta, sai dai alhazawa masu ƙaton tumbi. Maganar nan Halima ba ƙaramin ɓata wa Maryam rai ta yi ba. Jiki a sanyaye ta ce, ai ba komai su ma ɗin mutane ne. Anty Salma ta dafa ta ta ce, kar ki damu kin ji, ko da alhajin ne ai nagari shi ake buƙata. Ina addu'ar nan da na koya miki kina yi ko? Ta ji sanyi cikin ranta ta jin kalaman Anty Salma. Ta ce ina yi sosai a sujjada har ma ƙarshen tahiyya. Tsaya ki ji ta. Jin ta karanto addu'ar da kowace ɗiya mace ya kamata tana yi kuma ya kamata iyaye su koya wa 'ya'yansu tun suna ƙanana ya sa Anty Salma murmusawa tana faɗin, ai tun da kika ce Allah kin gama magana, the best is yet to come. Huda ta cinno baki, no wonder yarinya take daɗewa tana sallah, ashe sallar roƙon miji take. Ita da Halima suka sa dariya, har da tafawa. Anty Salma ce ta ce yara kenan. Ba sallar roƙar miji ba, idan ma hajjin roƙon miji take ta yi ɗin, ai ba mijin ba kawai, nagari shi ake fata. Ba ku san shi ne rabin rayuwar ɗiya mace ba, ke da ba ki sallar roƙon mijin wa kika tsayar? Nan fa aka ji Huda shiru. Fuska cike da dariyar mugunta Halima ta ce Yaya Harun. Dariyar da Habibati ta ga sun sa gaba ɗaya banda Huda ya sa ta kallon su cike da mamaki. Ɗan dariya idanun Anty Salma har da ƙwalla. Ta ce lallai yarinya kin kama gaibu, gwara kowa da ke, ko da yake dama irin ku ɗaya sai ku je can ku ƙaraci rawan kan naku. Rai ɓace Huda ta tashi ta bar musu falon. Nan fa aka sa faifan Harun. Dama ga su idan aka ɗauke Habibati dukansu ciki ɗaya suka fito. Yanda yake tara musu abokan banza masu yawan gaske a gida, suke ba ta labari. Halima ta ƙara, ai kam jiya tsautsayi ya kai Abba ɗakin Yaya Harun ɗin ma, ba ya nan.
Sai 'yan hayaniyarsa, sun turnuƙe ɗakin da warin kayan maye. Kin ji faɗa kuwa gun Abba? Anty Salma ta ce, ya salam, ai dole ya faɗa kuma an masa magana ya ce shi ba ya sha, zai ƙi mutane ne? Shi ko Dawud bai burge sa don Allah, daga shi har abokansa a natse abin sha'awa. Ai kam Abba ya ce kar ya sake kawo masa abokan banza gida. Faɗin Maryam kenan. Anty Maryam ta ce, ya yi daidai, ko don mutuncin yaransa mata bai kamata ba, Allah dai ya shirya. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Sai yamma likis Harun ya dawo ɗaukar su. Sai a sannan ya shiga suka gaisa da Anty Salma, har keɓewa suka yi ta ɗan masa faɗa. Za su tafi ta ba su kat na walimar ƙanwar mijinta, wanda za a yi gobe. Sun tafi da alƙawarin za su zo insha Allah, Ya Harun zai kawo su. Haka ma hanyar komawarsu gida. Idanun Harun kan Habibati. Cikin ranta faɗi take idan ma kai maye ne ka ci kanka, don kuwa hirarsa da aka yi a gabanta ya sa gaba ɗaya ya ƙara sire mata. Garin Allah na wayewa su Halima suka fara shirin haɗa kayan biki, don kuwa dangin mijin Anty Salma 'yan gayu ne, dole su ƙure a daka. Da yamma ta yi, 'yan mata sun gama cin ado, amma shiru ba Harun ba alamarsa. Huda ta yi kiran wayarsa amma sam ya ƙi shiga. Kai tsaye ɓangaren Hajiya suka wuce don daga Ummi har Mama wato mahaifiyar Harun suna can, su ma ɗin wunin biki za su. Ganin yacce suka zumburo baki ya sa su Ummi tambayar lafiya? Kamar za su yi kuka suka ce, don Allah Ummi ku ce da Yaya Dawud ya aje mu mana, Yaya Harun ya ƙi ya zo. Ana haka sai ga Dawud ya shigo cikin baƙar jamfa. Jin abin da suke faɗa ya ce sam bai san zance ba, sai da Hajiya ta sa baki sannan ya haƙura. Kowa ya fito fes da shi. Hatta Bilkisu da Aisha ma ba a bar su a baya ba, Habibati ce kaɗai ba ta fito ba. Hajiya ta bi ta har ɗaki tana tambayar lafiya kuwa? Ile kuwa sai ga ta kwance cikin bargo. Baki buɗe Hajiya ta ce, "Haha Aliya ba za ki bi mu ba ne?" Da ƙyar Habibati ta iya buɗe baki ta ce, Hajiya wallahi ciwon kai ɗina ne ya tashi. Mun yi da Yaya Dawud zai kawo min magani ina ga ya manta. Ayya Allah ya sawwaƙe. Zan tuna masa yanzu idan mun fita sai ya sa ko Ayub ne ya kawo miki. Gidan duka mun fita, Talatu ce kaɗai, can take wanke-wanke. Habibati ta ce to Hajiya a dawo lafiya. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.